Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nims Love, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Barin lambun ta ta koma wajen dawakan. Wajen farin dokin ta koma ta zauna da zabga uban tagumi, yayin da zuciyar take ji tana mata ciwo. Kawunta ne ya zo hannunsa ɗauke da abinci, ya zauna dab da ita, ya ɗan kalle ta na wani lokaci. Sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ya fara cin abincin. Ya san ko ya ce ta ci ba za ta ci ba. Gyara zama ya ce, "Wane ne shi ɗin?" Dan waro ido ce tana mamakin tambayarsa. Shiru ta mishi idan ba ta jin za ta iya ba shi amsar tambayarsa. Kallonta ya yi sannan ya ƙara da cewa, "Idan kin san ƙabila Hausa ne, ki yi saurin cire shi a ranki. Ni a karan kaina ba na yi wa ƙabila Hausa wata fassara, amma na san babanki ba zai taɓa yarda ba. Saboda haka ki yi a hankali. Mahaifinki yana tsayawa ne akan ra'ayin shi, baya taɓa sauya magana tun yana yaro, yana da kafiya fiye da yadda ba kya zato. Kin ga ta dalilinsa na bar garin Kogi na dawo Kano da zama. Na san duk sanda ya shirya aurar da ke, babu shakka zai zo ya ɗauke ki." Ɗan shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya kafin ta motsa bakinta a hankali. Ta ce, "Ban san me yasa yaranmu ba sa son Hausa ba. Me yasa? Ko suna da wani aibu ne? Kenan sai dai mu dinga aurar ƙabilarmu ko da ba ma so?" Ta kai ƙarshen maganar tana hawaye, yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Ɗan murmushi nasu irin na manya yayi, kafin ya ce, "Ba ni da lokaci yanzu, amma na miki alƙawarin zan baki labari. Ke dai kawai ki zama mai tsayawa a kan ra'ayinki, ki zama macen da wahala ba za ta taɓa sa ta sauya ra'ayinta ga abin da take so ba. Babu shakka wata rana za ki ci riba." Kallon shi kawai ta yi, ba ta yi magana ba. Kwance yake a shimfiɗe a gadonsa, Yarima kenan. Babu abin da bakin shi ke yi sai girgiza da ƙoƙarin ɗaga hannunsa a ƙoƙarin shi na san cewa wani abu da kuma nuna wani abu. Bai san me yasa yake son ganin wannan yarinyar ba. Tunanin masoyiyarsa ne ya faɗo mishi. Ya san ba za ta taɓa zuwa garin nan ba. Amma me yasa zuciyarsa take son yaudarar shi ta ce mai tana kusa? Har abada ba zai taɓa sauya ra'ayinsa akan soyayyar shi ba. Dare na yi suka haɗa kayan suka koma gida, wanka ta haɗe da yin sallah ta kwanta bacci. Gudu take yi iya ƙarfinta yayin da wani mutum ke binta. Babu kaya a jikinsa. Tana gab da shigewa wani waje ta karo da wani dutse ta faɗa a ƙasa. Kafin ta yi ƙoƙarin tashi ya cin mata. Kuka ta fara yi hankalinta tashe. Yana ƙoƙarin keta mata haddi ne sai wani hayaƙi ya fara fitowa ta jikinsa. Take kuma ya ɓace. Tashi ta da sauri tana ƙoƙarin guduwa, ta hange sanye da fararen kaya masu kyau sai alkyabba mai kyau tare da wani sanda na girma, sai sheƙi yake. Da gudu ta kan shi tana ƙoƙarin faɗawa jikin shi, sai shi ma ta neme shi ta rasa. Da sauri ta farka tana sauke numfashi da sauri da sauri kafin ta fashe da kuka mai cin rai. Dan Allah Nur, ka taimaki rayuwata ka dawo gare ni. Soyayyarka za ta kashe ni, ta yi min illa a cikin zuciyata. Ba ni da burin da ya wuce na saka ka a ido ko sau ɗaya ne kafin Allah ya amshi raina. Ina ji a jikina ba zan rayu da kai ba. Ina son kasancewa da kai. Na yi baƙin ciki kuma na yi da na sanin rashin gaya maka sanda nake maka. Sosai take kuka, sannan a hankali zazzaɓi ya fara sauka a jikinta. Kwanciya ta yi lub a kan gadon tana sauke numfashi, a haka har bacci ya yi gaba da ita. Washe gari da safe da ƙyar ta samu ta iya yin wanka tare da shiryawa cikin wata doguwar riga ta atamfa wacce ta fito mata da shape ɗin jikinta. Rigar tana da aljifai sai baƙin mayafi da ta yi rolling ɗin kanta da shi, wanda dogon gashinta ya samu damar fitowa a ƙasan mayafin. A haka ta samu suka nufi masarautar. Tana zuwa uwar sauro ta ce a yi mata iso da ita. Wajen minti 5 ta isa ɓangaren uwar soro. Zama ta tare da lanƙwasa ƙafafuwanta exactly yanda masu sarauta suke.
Ɗan nazarinta ta yi sannan ta ce, "Wane yare ce ke?" Kallon uwar soro ta yi kawai tana tunanin ta faɗa mata gaskiya ko ko ta yi mata ƙarya. Sai kuma ta yi tunanin me ya amfanin ƙarya. Faɗa mata sunan yaren nata ta yi. Murmushi ta sannan ta ce, "Ina son baki jagorancin ɓangaren Yarima, daga zuwa cin abincinsa har gyaran ɗakinsa." Kai ta gyaɗa alamar ta amsa, ba don ranta ya so ba sai don ba ta son doguwar magana. Makullin ɓangaren uwar Soro ta bata yayin da ta ƙara damƙa mata amanar ɗakin. Da wannan ta miƙe ta yi ɓangaren Yarima. Ɗan rintsa ido Sultana ta yi sosai, kalmar tsanar da ya ambata ta doki ƙahon zuciyarta. Amma babu komai, ta san wata rana sai labari. Ci gaba ta yi da shafa mashi ruwa a jikin jikinsa saboda zazzaɓin da yake ji, yayin da yake sauke ajiyar zuciya akai-akai. Da haka ta samu jikinsa ya yi sanyi. Ruwan tea ta haɗa mai kauri da zafi ta kawo mishi tare da kafa mishi a bakinsa. A daidai lokacin ne ya tuna maganar da ta gaya masa mafi ciwo a rayuwarsa. "Babu komai, ka jaza a uwarka, kuma zan ga waye ubanka a garin nan." Bai san lokacin da ya sa hannu ya daki kofin tea ɗin ba, nan ruwan tea ɗin ya zube a jikinta. ‘Yar ƙara ta yi lokacin da zafin tea ɗin ya ratsa cikin rigarta. Gaba ɗaya rigar ta bi jikinta ta manne. Limshe ido ya yi yana jin wani abu na tsarga mishi. Tun daga kan leɓɓansa da yatsansa na ƙafa har cikin ƙwaƙwalwar shi. Komawa ya gadon ya kwanta yana sauke numfashi mai zafi. Tashi ta da gudu haɗe da toshe bakinta saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Wajen kwana 3 babu wanda ya ƙara ganin kowa. A kwana na ukun ne tana zaune a falo ta zabga tagumi ita kaɗai. A hankali ya zuro ƙafarsa wacce take fara tas. Sai gashi da ya kwance a skin ɗin nasa. Sanye yake da pinch ɗin shadda mai ƙaramin hannu. Kansa babu hula sai gashi da ya kwance a kansa har wajen wuyansa. Babu abin da ke fita a jikinsa sai daddaɗan ƙamshinsa. Hannunsa ɗauke da trolley ta masu tafiya. A kanta ya tsaya tare da ɗauke kansa gefe guda. Ya ce, "Za ki iya tafiya gida domin ni ma wa'adin zamana a wannan garin ya ƙare. Idan na yi miki laifi ki yi haƙuri." Yana faɗin haka ya hanyar fita abin shi. Yana gab da fita ya ji an yi rungume shi ta baya tare da fashewa da kuka. Limshe ido ya yi yana jin tsanarta a cikin zuciyarsa. A zafafe ya juyo da niyyar kifa mata mari sai kuma ya yi turus ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita. Hannunta na rawa ta kama lallausan hannunsa tare da ɗorawa a kan jikinta. Rintsa ido ya yi jin yadda zuciyarta ke bugawa kafin ta ce, "Don Allah Abdallah, ka yi min rai. Kada ka tafi ka bar ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Sai yanzu na fahimci soyayya da kuma zafinta a cikin zuciyata. Don Allah kada ka tafi ka bar ni." Ta faɗa hakan tana fashewa da wani sabon kukan. Ɗan shiru ya mata bai ce komai ba. Hannunsa ya zare daga kan jikinta sannan ya juya baya. Ya ce, "Ki yi haƙuri." Yana faɗin hakan ya sa kai ya yi ficewarsa. Zubewa ta yi a ƙasan kafet ɗin tana rusar kuka kamar ranta zai fita. Kamar wacce kuma aka ce mahaifiyarta ta rasu. Wata tsanar rayuwarta ce ta kama ta. "Ina son ka Abdallah, na san ko ba komai wata rana za ka dawo gare ni. Me yasa ka zama mara tausayi da kuma nuna ƙyama a gare ni? Me yasa ka tsane ni Abdallah?" Ta faɗa tana kwanciya sosai take kuka har goshinta ya fara yi mata ciwo. Ganin kukan babu riba kuma gidan ita kaɗai ce ya sa ta tashi ta ɗauki mayafin abayarta ta yi rolling tare da rufe gefen fuskarta, yanda babu mai iya ganinta. A haka ta fito ta bar gidan. Kamar jira ake tana fita ƙofar gidan ta rufe ruf. Tafiya ta fara yi duk da cewa ba ta iya tafiyar ƙasa. Haka ƙafarta ta dinga ciwo yayin da hawaye cika fuskarta. Babu abin da take buƙata a rayuwarta sama da Abdallah. Ta fahimci shi haske ne a cikin rayuwarta. Haka ta samu ta isa ƙofar masarauta. Tana zuwa masu tsaron ƙofar suka tare ta suka fara tambayar wace ce. Ɗan gefen fuskarta ta buɗe, nan take suka zube a ƙasa suna gaisuwa. Ko ta kansu bata bi ba ta cikin masarautar ɓangarenta. Tana shiga ɓangarenta ta faɗa kan gado tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Fulo ta jawo ta rungume, babu abin da ke yi mata gizo sai fuskar Abdallah. Gani take idan ba shi ba Babu wani namiji da za ta iya kulawa a sunan soyayya. Limshe ido ta yi tana tunanin yanayinsu na ɗazu, musamman lokacin da ta kwanta a jikinsa. Numfashi ta fitar mai zafi haɗe da dafe saitin zuciyarta wadda take mata zafi haɗe da ciwo da kuma raɗaɗi. Ba ta taɓa tunanin haka rayuwa da masoyi take da zafi ba sai yau. Ɗan ware idonta ta tana tunanin Haidar, classmate ɗinta, wanda har kwanciya asibiti ya yi saboda soyayyarta. Wasu hawaye masu zafi ne suka fito daga cikin idonta. Babu abin da ke mata gizo sai lokacin da ta sa fadawa suka ɗaure Haidar haɗe da gana mishi azaba kala-kala. Maganarsa ta ƙarshe ta tuna lokacin da ya ce, "Babu shakka sai sakayyata ta biki. Ina roƙon Allah ya haɗa ki da soyayya mai zafin gaske. Ubangiji ya sa kada ki samu abin da kike so. Allah ya sa miki son wanda ba zai taɓa son ki ba." A haukace ta kifa masa mari sannan ta kalle shi ta ce, "Ni za ka gaya maganar banza a masarautar ubana? Kai har kana da wannan izzar? Wallahi zan shayar da kai zallar mamaki. Ni ba sa'a ka bace. Babu shakka sai ka duka wa mulkina. Sai ka juya wa soyayyar da kake min zuwa ƙiyayya. Wallahi na tsane ka." Tana faɗin haka ta juya a fusace zuwa fada. Bayan da Haidar ya bi da kallo kafin wani hawayen baƙin ciki ya zubo mishi. Ya ce, "Ya Allah, ka cire min son abin da ba zan taɓa samunsa ba. Ubangiji, ka cire min son wannan baiwa taka. Allah, ka rama min abin da Sultana ta yi mini." Fashewa ta da kuka lokacin da ta tuna Haidar tare da irin cin mutuncin da ta yi mishi. "Ka yafe min Haidar, na ci mutuncinka. Na azabtar da zuciyarka, ban san haka ciwon so yake ba. Ban san haka soyayya take da zafi a cikin zuciyar mutum ba. Na san haƙƙinka ne yake bibiya ta. Babu shakka idan baka yafe min ba, ba zan ji sauƙi a cikin zuciyata ba." Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Kiran sallah asuba a cikin kunnenta aka yi. Tashi ta yi a hankali, jikinta duk ya yi rauni. Banɗaki ta shiga tare da cire kayanta. Wajen shawa ta yi tare da kunnawa, nan take ruwa ya fara zubowa a jikin fatarta. Sanyi ta fara ji a cikin zuciyarta, wajen minti 20 ruwan na bin jikinta kafin ta kashe shawar ɗin ta yi brush. Sannan ta ɗoro alwala. Wani baby pink ɗin towel ta ɗora a jikinta, sannan ta ɗauki wani ta shiga goge kanta da shi. Shiryawa ta yi tsaf, sannan ta zura jallabiya ta mata tare da zura hijab ta tada sallar raka'atanil fijir. Raka'a biyu ta yi, tana idarwa aka fara sallar asuba. Tashi ce ta gabatar da sallah sannan ta yi addu'a. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, babu wanda take buƙatar gani sai Haidar domin ta roƙe shi gafara ya yafe mata abin da ta yi mishi. Don haka ta ɗauki niyyar shiga cikin school yau ba sai gobe ba. Sannan a hankali motoci ke shiga harabar university ɗin ta garin Katsina. Duk wani bincike ta yi amma babu Haidar. Don yawancin ɗalibai ma mamaki ne ɗauke a fuskokinsu. Domin babu wanda bai san soyayyar da Haidar ke yi wa Gimbiya Sultana ba. Ranta babu daɗi haka ta shiga mota suka fara tafiya. Suna zuwa tsakiyar titi ta ba direba umarnin tsayawa. Nan mutane suka fara taruwa, kowa akwai abin da zai ce a ransa. Kamar daga sama ta ji an kwankwasa gilas ɗin motar tata. Wajen minti 5 ta yi sannan ta yi ƙasa da gilas ɗin. Na idonta ya sauka kan wani matashin saurayi, yana da kyau babu laifi. Sai dai kuma baƙi ne fatarsa irin black beauty ɗin nan. Face ɗinsa ɗauke da wani saje mai kyau yayin da bakinsa yake jajawur. Idanuwansa farare ne wanda suka fito da asalin baƙar fatarsa. Ɗan girgiza idonta ta yi alamar tambaya. Lumshe idonsa ya yi da ɗan ƙaramin bakinsa. Ba ƙaramin kyau Sultana ta yi mashi ba kafin ya ware manyan idonsa cikin nata. Ɗan taɓe baki ta tare da ɗauke kai. Gyara tsayuwa ya ce, "Sunana Aliyu Musaddiq, amma wasu mutanen suna kirana da Haidar." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.